قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya samu muka samu kanmu a wayewan garin yau Lahadi 18 ga watan Ramadan, hijira na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa Madina na shekara 1436. Hakan ya yi daidai da yau 5 ga watan 7 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam ina shekara 2015. Kai tsaye insha Allah subhanahu wata'ala za mu dora daga yadda muka tsaya a tafsirinmu na jiya. Muna cikin suratul Nisa'i, mun karanta ayoyi 12, za mu tashi na 13. Walakum nisfu ma taraka azwajukum, za mu tashi na 12.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركتم من بعد وصية يوصين بها أو دين. ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
Allah ya ce walakum nisfu ma taraka azwajukum, ku maza kuna da rabin dukiyan abin da matanku suka mutu suka bari. Idan mutum matarsa ta rasu, matar mutum ta rasu kuma ba ta da ɗa, ba ta da jika. In an ce ɗa, ko ɗan a gidan ta haifa ko ta haifa a wani gida, duk sun zamanto ‘ya'yanta, ko ba ‘ya'yanta ba? Ha? Saboda haka idan mace ta rasu ba ta bar ɗa ba, ba ta bar ‘ya ba, mijinta ne kaɗai, to za a raba dukiyanta kashi biyu a bawa mijinta. Haka Allah ya ce, walakum nisfu ma taraka azwajukum, kuna da rabin abin da matanku suka mutu suka bari, in lam yakul lahunna walad, in su matan ba su da ƴaƴa. Idan an ce ɗa, ko da babu ɗa, in akwai jika to ya shiga ciki. Jikarki kamar matsayin ƴarki take, jikanki a matsayin ɗanki yake idan ya zamanto babu ɗan. Fa in kana lahunna waladun, amma idan sun mutu Aka samu suna da ɗa ko suna da jika, falakum rubu'u mimma tarakna, to za ku ci kashi ɗaya daga cikin hudun abin da matanku suka mutu suka bari. Idan mace ta rasu ta bar mijinta kuma ta taɓa haihuwan ɗa, ɗan yana da rai, ko kuma ta haifi ɗan, ɗan shi ma ya haihu, sai ɗan ya mutu sai ya bar jikanta, to shi wannan jikan zai tsaya a matsayin wannan ɗanata. Don haka mijinta abin da zai ci, zai ci kashi ɗaya daga cikin huɗu ne. Min ba'di wasiyatin, bayan wasiyan da yusina biha, su matan suka yi, kamar yadda muka yi bayanin wasiya a jiya, au dainin, ko bashin da ake bin su. Wannan shine gadan ainihin wato mazaje dangane da matansu. Miji yana da matsayi guda biyu. Idan mata ta rasu ba ta da ɗa, ba ta da jika, miji zai ci rabin dukiyanta. Idan mata ta rasu ta bar ɗanta, miji zai ci kashi ɗaya daga cikin hudun dukiyanta. Ina fata an gane. Sai kuma su mata da maza ɗin kuma, wannan maza ne za su ci gadon matansu. Walahunnar rubu'u mimma taraktum. To idan mace ne mijinta ya mutu fa, in mijinta ya mutu, farkon gadonta za ta ci kashi ɗaya daga cikin hudun dukiyan shi mijin. Za ta ci kashi ɗaya daga cikin hudun dukiyan mijin idan ya illan mai kullakum walad, idan ba ku da ‘ya'ya, ba ku da ɗa, ba ku da jika. Mutum ne ya mutu bayi da mai gado sai matarsa ko kuma matansa. Matan nan daga ɗaya har biyu har uku har huɗu. Ya mutu ya bar mata guda huɗu, kuma ba shi da ɗa, ba shi da jika. Ɗan nan ko da su ya haifa ko ba da su ya haifa ba, ‘ya'yansa babu su, ba jikokinsa, amma akwai matarsa guda ɗaya ko matarsa guda biyu ko matansa guda uku ko matansa guda huɗu. To wa'annan za a kasa dukiyan kashi huɗu, a ba su kashi ɗaya daga cikin huɗu. Allah ya ce fa in kana lakum waladun, amma idan kuna da ɗa, kun kasance kuna da ɗa, mijin yana da ɗa ko yana da jika ko yana da jikoki, falahunna thumunu, to su mata za su ci kashi ɗaya daga cikin takwas ɗin mimma taraktum, abin da ya zamanto kuka bari ne ku maza. Wato idan ya zamanto shi mijin yana da ɗa ko yana da jika ko yana da ‘ya'ya, to abin da matansa za ta ci ko matansa za su ci, za su ci kashi ɗaya daga cikin takwas ne na daga dukiyar da ya mutu ya bari. To a nan abin da ya kamata ku lura da shi shine da aka ce mata za ta ci kashi ɗaya daga cikin hudun dukiyar mijinta idan ya mutu bayi da ɗa ko jika, idan ita ɗaya ce haka nan za a ɗauki kashi ɗaya daga cikin huɗu a bata. Idan su biyu ne haka za a ɗauki kashi ɗaya daga cikin huɗu a ba su. Idan su uku ne, kashi ɗaya daga cikin hudun dai za a ba su. Idan su huɗu ne, kashi ɗaya daga cikin hudun za a ba su. Ne ya kun fahimci abu ko ba ku gane ba? Harama ba sa ji ko? Kun gane? Idan mace mijinta ya mutu ya batta, sai aka samu ya bar ₦10,000. In an raba ₦10,000 gida huɗu, nawa za a samu? 2,500. Idan ita ɗaya ce, 2,500. Idan su biyu ne, 2,500. In su uku ne, 2,500. Idan su huɗu ne, 2,500 ɗin za a ba su, ba za a ƙara ba, ba za a rage ba. Wannan 2,500 ɗin, in su huɗu ne, shi ne za su raba a tsakaninsu, su raba 4,500 ɗin gida huɗu, su raba kowanne su ɗauki nata ɗaya. Mun gane? Idan su biyu ne haka, in ita ɗaya ce ma za ta ci 2,500 ne. Idan ko aka samu cewa ya mutu ya bar ɗansa ko ‘yarsa ko ‘ya'yansa suna da rai, to za ta ci kashi ɗaya daga cikin takwas ne. Sai a raba dukiyar kashi ɗaya daga cikin takwas za a bata. Idan aka Aka kasa, idan ita ɗaya ne shi ma hakan ne, in su biyu ne haka, in su uku haka, in su huɗu ne ma haka. Me ya mun fahimta? Min ba'di wasiyatin tusuna biha, saboda sai kun an cire wasiya wanda ainihin mazan suka yi, audainin ko bashin da ake bin mazajen. Wa in kana rajulun yurasu kalala, idan mutum kuma shi ɗin nan ya mutu, za a gaje shi gado na kalala. Me kalala? Mutumin da ya mutu bayi da uwa, bayi da uba, bayi da wa, bayi da ɗa, bayi da jika. Muna ganewa? Wannan shine kalala. Bayi da uwa, bayi da uba, sannan bayi da ɗa, bayi da jika. Wannan shine kalala. A imra'atun, ko mace ce ta rasu, ko ba ta da uwa, ba ta da uba, ba ta da ainihin ɗa, ba ta da jika, walahu akhun aw ukhtun, sai dai fa yana da ainihin ɗan uwa, aw ukhtun, ko kuma yana da ƴar uwa, falikulli wahidin minhum as-sudus, to kowanne ɗaya daga cikin su zai ci ainihin wato kashi ɗaya daga cikin shidan ainihin dukiya. Idan yana da ɗan uwa ko ƴar uwa wanda uwa ɗaya ya haɗa su, kamar yadda ya zamanto a cikin wani ƙira'a na daga magabata, walahu akhun aw ukhtun min ummin, idan yana da wannan, fa likulli wahidin minhum as-sudus, kowanne ɗaya daga cikin su zai ci ainihin wato kashi ɗaya daga cikin dukiyan. Fa in kanu akthara min dhalik, idan sun fi haka, fa hum shuraka, za su tarayya fi sulus, cikin ainihin sulusi. Wayannan ƴan uwa kenan wanda uwa ya haɗa su, saɓanin wanda uba ya haɗa su. Ƴan uwa ne waɗanda uwa ne ya haɗa su, banda ainihin ƴan uwan da uba ya haɗa su. Saboda haka ƴan uwa waɗanda uwa ya haɗa sukan saba ga sauran ainihin wato magada ta wasu fuskoki kamar haka. Sukan yi gado tare da duk wanda ya zamanto ya karkato zuwa ga ainihin macaccen ya jawo su, kamar ainihin wato uwa, suka yi gado tare da uwa. Na biyu, idan sun zamanto maza da mata ne, to dukkan sunan a gado sukan yi daidai, za su yi tarayya a cikin sulusi, ba a yin liddakar misul haddin unsayin. Yawa ba za ku gane abin ba sai kun je ku makaranta sosai, abin nan sai an ɗan yi ido. Ala ayyati halin, min ba'di wasiyatin, bayan wasiyan da yusa biha, aka yi wasiyan da ita, audainin ko bashi, bashin da ya zamanto ko wasiyan da ya zamanto gaira mudar, ba wanda aka yi don cutatarwa ba. Ina ma nan wasiya don cutatarwa? Mutum ne sai ya tasan ma mutuwa, ko kika tasan ma mutuwa, don ki yi mugunta ma 'ya'yanki, ko don saboda ba sa miki biyayya, ki ce to ba za ki ba su dukiyan ba, bari ku gani, sai ki ɗau biro, ki ɗau takarda, ki ce a ba ma wance ₦5,000, wance 3,000, wance dubu kaza, sai ki kwashe dukiyan gaba ɗaya duk ki kyauta da shi ta hanyar wasiya, ki ce idan kin mutu a ba mu wance kaza, a ba wance kaza, a ba wance kaza, saboda wai ki kwashe dukiyan, ba za ki bar musu komai ba, saboda sun gasa ki sanda kike raye. Kun ga wannan wasiya din yana cutar da magada, saboda haka shari'a ba zai yadda da wannan ba, ba za a ba da ba. Mun gane ko? Shi yasa shari'a ya iyakance idan mutum zai yi wasiya a cikin dukiyarsa, in za ki wasiya a cikin dukiyanki, to kashi ɗaya ne daga cikin uku kike da daman ki wasiya. Ma'ana idan da kina da ₦10,000 za ki yi wasiya, to wasiyan ki kar ta wuce ₦3,333, don shi ne one third na ainihin ₦10,000. Mun gane? In ya wuce haka za a iya hanawa. Kun ga musulunci ya ba da daman a yi wasiya, amma kuma bai ce ki yi wasiya da dukkan dukiyanki ba. Dukkan dukiyanki ce ki yi sadaka da shi. Idan na mutu dukiya na a ɗiba a kai masallaci, idan na mutu a ɗauki dukiya na a kai wa miskinai, idan na mutu a ɗauki dukiya na a raba wa makwabta. Wannan musulunci bai yarda da wannan ba, amma kafirai suna yi, kafirai suna yi. Saboda haka idan kin yi koyi da kafirai sai ki haka.
Domin shi kafiri, idan muna jin labarai da irin abubuwan nan da ake ce ma abubuwa na almara da ake samu daga gare su, sai ki ga mutum ya ta ma mutuwa, sai ya rubuta, gashi na da kuɗi fa da yawa, yana da 'ya'ya kamar biyar ko shida, ga matansa, ga yayunsa, ga ƙannansa, kafiri ne, irin kamar kafiran yammacin duniya, irin kafiran Ingila ko kafiran Amerika ko kafiran Faransa, wayannan Turawan nan. Sai ya ɗauki takarda sai ya rubuta wai ya bar wasiya, will ɗinsa kenan, sai ya ce idan ya mutu a bawa kare, a bawa kare, zai ga abin da ake a can, wannan tsallan kwaɗin na ne, a bawa kare dukiyarsa. Mun gane? Idan ya mutu a bawa kare dukiyarsa, kare ba kuma wallahi yana mutuwa ga 'ya'yansa ga matansa ba za a ba su komai ba, sai a duba ya yi wasiya, eh ai ya ce ai dukiyan ba ku da shi, dukiyarsa na kare ne. Ne ba mun fahimta wannan wasiya musulunci bai yarda da irinsa ba. Wasiyatan min Allah, wannan wasiya ce daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala yake muku ga yadda za ku tsara rabon dukiyanku. Wallahu alimun halim, Allah ta'ala shi masani ne sannan mai sanyin hali ne, yadda bai kama ku da azaba da gaugawa ba. Tilka hududullah.
تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم.
Tilka hududullah, wannan iyakoki na Allah kenan. Allah ya iyakance, ya shata, ya tsara, ya kasa, ya raba, ya ba ma kowa hakkinsa, ya ba mace hakkinta idan mijinta ya mutu, ya ba miji hakkinsa idan matarsa ta mutu, ya ba ma 'ya'ya hakkinsu idan ubansu ya mutu, ya ba 'ya'ya hakkinsu idan uwarsu ta mutu, ya ba iyaye hakkinsu idan 'ya'yansu sun mutu. Duk Allah ya kasa, ya tsara, ya raba. Saboda haka iyakokin Allah kenan. Kowa ya tsaya a yadda Allah ya kasa ya bashi. Wa man yuti Allah wa rasulahu, wanda ya biyayya wa Allah da manzansa cikin abin da ya zamanto bai ƙara ba, bai ƙara ma wani magaji ba, bai rage ma wani magaji ba, ya bayar daidai, shine ya yi da'a da Allah da manzansa. Kika tashi rabon gadon, kika yi daidai da yadda Allah ya ce, daidai da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani, to wannan kin yi da'a ma Allah da manzansa. Shi yasa nace ku ɗauke hannunku game da rabon gado har sai kun karanta ya ake rabon gado, kun gane rabon gado da ilimi, ba kawai da ka ba. In ba haka ba za ku yi ƙari ko za ku yi ragi ko za ku tauyaye ma wani ko ku hana wani ko ku ba ma wanda ya zamanto bai cancanta ba, saboda ba ku da ilimin shi. Don haka mace ba ta rabon gado sai idan ta karanta, namiji ma baya rabon gado sai idan ya karanta. Saboda me? Saboda rabo ne da Allah ne da kansa ya raba ya ba ma kowa. Kina canzawa sai a ce kin yi zalunci, kina canzawa sai kin tafi da shi har farfajiyar kiyama. Allah ta'ala shi sauwake. Allah ya ce wanda ya da'a ma Allah da manzansa, yudkhilhu jannatin, Allah zai shigar da shi aljannatu, aljannan da tajri min tahtiha al-anhar, korama take gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha, an kaddara musu dawwama a ciki har abada ba za su fita ba. Wa zalika al-fawz al-azim, hakan shine rabo wanda yake mai girma. Ku ji yadda Allah yake, wannan iyakan Allah ne, sai ya ce duk wanda ya bi Allah da manzansa, duk wanda ya biyayya ma Allah da manzansa cikin abin da suke umarni ya je ya aikata, abin da ya suke hanawa ta je ta nisanta, to wanda suka yi haka haƙiƙa za su shiga aljanna, aljannan da ya zamanto korama take gudana a ƙarƙashinta, an ƙaddara musu dawwama a ciki har abada ba za su shiga su fita ba. Kuma wannan shine rabo wanda ya zamanto mai girma, wanda rabon da ba wani rabo a bayansa. Wa man ya'ti Allah
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Wa man ya'si Allah wa rasulahu, wanda ya saba wa Allah da manzansa, wa ya ta'adda hududahu, ya tsallake iyakan Allah da kuma iyakan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shata ya ce kar a tsallaka, to shi kuma in ya saba ma Allah ko ta saba ma Allah, ta saba wa manzon Allah, ta ƙetare haddodin Allah, yudkhilhu nara, Allah zai shigar da ita wuta, zai shigar da wanda yake aikin nan wuta, khalidan fiha, an kaddara masa dawwama a cikin wutan. In ya shiga ba zai fita ba, saboda ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa ya zama wajibi gare mu mu yi ƙoƙarin mu tsaya yadda Allah da manzansa suka tsayar da mu, mu yi ƙoƙarin mu karanci addini, mu yi mu'amala da mutane kyakkyawar mu'amala, mu riki addinin nan da kyau, mu gane kan cewa ba mu da hanyar tsira, ba mu da wajen mafaka wallahi da ya wuce rayuwa irin ta addini. Ko mun daɗin sabo, biyayyan Allah ya fi shi. Ko mun ainihin daɗin sabo, tsayawa akan bin Allah da manzansa wallahi ya fi shi. Kada same ki kina tsallake haddin Allah, iyakan Allah kina tsallakewa. Allah ya ce kakki ƙarya, ki tsallaka ki je ki ƙarya. Allah ya ce kar ki ci naman ƴar uwarki, a tsallaka a je a ci naman ƴar uwa. Allah ya ce kakki sata, ki tsallaka ki je ki sata. Allah ya ce kakki zina, ki tsallaka ki je ki zina. Allah ya ce kar ki annamimanci, ki tsallaka ki je ki haɗa mutane fada, ki haɗa mijinki da ƴar uwanki fada, ki haɗa ƴar uwanki da ƴar uwanki fada, ki haɗa makwabta fada. Wannan annamimanci ne, duk Allah ya hana. Allah ya ce ki zauna lafiya da mijinki, ki murmushi a fuskar mijinki, ki sake fuska tare da mijinki, ki kyautata wa mijinki. Idan kin yi haka za ki sami yardan Allah. Ke ce za ki kwantsare fuskanki, ke za ki yi gatsini a fuskar mijinki, ke za ki turkule fuskanki, ke za ki yi tsaki wa mijinki, ke za ki faɗa wa mijinki maganan da zai tayar masa da hankali ya ɓata masa rai. To Allah na fushi da waɗanda suke da irin waɗannan ɗabi'a kuma sun ƙetare haddin Allah. Allah kuma ba zai bar su ba, ba zai bar su ba a nan duniya, zai fitine su, ya jarabce su, ko dai ya zamanto a ba su ƴaƴa wanda za su ɗaga musu hankali, ko kuma a haɗa su da kishiya ta ɗaga musu hankali, ko kuma a haɗa su da ainihin ƴan uwa maƙwabta su ɗaga musu hankali, ko abokan zama a gida su ɗaga musu hankali, ko kuma a sa miki wani ciwo na kunne ne, ko na baki ne, ko ciwon hanci, ko ciwon wani abu da zai ɗaga miki hankali. Duk Allah ba zai bar ki ba, Allah ta'ala zai kama ki. Ba yadda za a yi a ce kina saɓon Allah kuma kina jin daɗi, sai Allah ya jarabce ki. In kin gama kina saɓa wa Allah, kina jin daɗi, kina samun lafiya, kina samun arziki, kina ci ki kwanta lafiyan ki kalau, kina saɓa wa Allah, kina saɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kina wulaƙanta miji, kina wulaƙanta ainihin igiyan aure, ke baki damu ba, abu kaɗan na samun ki tsakaninki da shi, ni kan fa zama da nake a gidan nan ma ba daɗi nake ji ba, gwanda ka sake ni, wai gwanda a sake ki. Bayan dukkan gata mijin nan ya miki, dukkan gata mazaje suna yi mata, dukkan gata. Saboda haka ƙetare haddin Allah ne ki je ki ce wai wa mijinki ba wani laifin wani abu, kawai dan wani dan complex, dan wani dan hatsaniya ya dan faru, ni ka sake ni, ni kaza kaza. Wallahi wallahi ku daina yin wannan abu. Yawanci idan an sake kunnan ba daɗi kuke ji ba, kowa ta riga ta sani. Mafi kasawa wallahi a hasara idan miji ya sake matarsa, mafi kasawan hasara shine ta hasaran duniya. Lokacin da za a zo ɗiban kayanta, kafan kabot ɗinta ya ɓalle, ko garin fita da kujera kafan kujera ya ɓalle, ko garin haɗa wasu kwanuka hannun kwanon ya ɓalle, garin fita da kabot glass ya fashe, dressing mirror ya fashe. Wannan ita ma kanta kawai in an bari wallahi fitina ce, ko ba fitina ba ne? Idan kika je ki gidanku, gidanku babanki bai ajiye wani store ba, don ko bai baya son a koro ki, bai ajiye store ba, saboda haka ina za ki tara kayanki? In kin tara a waje yara su dinga tsalle, yara sun samu wajen wasa. Idan kin ce ɗaki ne, ba ɗakin da za a ajiye. Haka za ki zo ki disposing kayanki, ki kira kafinta a zo a wulaƙanta, a kira dillaliya a miki sayan Kaya na wulakanci, ko ki karɓi kuɗin, in kin karɓi kuɗin ki cinye, kuma aure za ki sake yi. In za ki sake aure hankali ya tashi, kin sayar da abinci ₦20,000, sannan kuma idan za ki sake mayarwa sai kin ba da ₦60,000. Wannan ma kaɗai fitina ce. Saboda haka ‘yan uwa mata, a yi ƙoƙari a dinga ganin girman Allah, a daina ƙoƙarin ɓalle aure. Ki zauna da mijinki lafiya. Wai ba ki da hanyar da zai zamanto kin warware matsalar ki ne, wai sai in ya rabu ke dai a rabu, ke dai kullum a rabu. Kin manta da za kina gidanku, waye kai ki ma'ainin wato kaskanci? Zan muku gori ne ko? Zan muku gori, sai ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, amma ku duba ku ga gorin da zan yi ina ganin kamar gaskiya ne zan faɗa. Ke kin tashi a gidanku har kin kai manzilin da za a yi aurenki, ɗakin da kike kwana ɗin nan da ke da ƙannanki kuke kwana, ni ma kuna na ce da ke da ƙannanki, ne ma ko katifa ba ki da. In ko akwai katifa a cikin ɗakin ba naki ba ne, babanki ne ko babarki, ko babanki ya saya ko mahaifiyarki ta saya, ko dai na baban ne ko na ainihin mahaifiyar ta ɗauka ta saka, ta saka ɗin nan ba ta ce naki ba, sai ta ce naku. Saboda haka sai ku dinga kwanciyar magirbi. Eh, yadda ake ɗaura ainihin dawa haka za ku yi. Kanki na ta can, kan ƙaninki na ta nan, kuna lace lace. In an jima ki ture kafansa, in an jima ya ture kafarki, ko kuma ki ture kafar kanwanki ta ture naki. Haka nan fa ake kwance a cikin ɗakin. Ko kwali ba ki da, in kin yi ƙoƙari kenan ki samo kwali, wani katon kwali an jira hanya, sai ki ce ma kanwanki ɗauko mana kwalin nan, sai ba za ki ɗauka ba. Me za ki je ki dinga ninke kayan ki ne a ciki. In ko ba haka ba, an sa igiya ne daga can zuwa can, in kin tashi kin tuɓe kayan ki sai dai ki rataya a igiya, ba ki da ko hanga. Haka kike zaune fa a lokacin. Sai dai kawai idan zaki fito ne ki yi kwaskwari ba a ga kamar kin goge kayan ki dama, saboda kin san saurayin naki zai zo, sai ki goge kayan ki, sai ki fito ana gani a goge. Amma wallahi idan da zaki koma cikin gida kina ajiye kayan, ita ma ƴar uwarki ta zo za ta lafta akan naki, sai ya yi squeezing, sai ku ta faɗa, kina nan kina ta faɗa da kanwarki a cikin ɗaki, kuna faɗa da kanwarki, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, amma kina faɗa, dan me zaki ɗora min kayan ki akan nawa? Na riga na goge kayana jiya jiya, na goge kayana, yanzu gashi nan kin dukunkuna min kaya. Ne wani hatsaniya kuke ne banda gashi nan ta je ta ke haƙuri ce babba ce, ita ma ki ɗora mata ku yi masifa. Sai ta miki bori a ce mata ya ne ke kan ke wata irin babban kwabo ce, a zage ki a ɗaki saboda an haɗa ku kuna musharaka, kuna sharing ɗaki guda, sharing katifa guda, gwangwanin alolan kuma guda ɗaya, gwangwanin alola guda ɗaya. Ba haka ba ne kuke yi? Ku yi haƙuri na muku gori ko? To ina so in gwada muku darajar miji ne, sai kuka san miji. Da aka samu miji ya zo shi ya yi nema, da ya tashi sai kawo miki katon akwati. Sannan bayan ya kawo miki katon akwati ga shafe-shafe, da kuwa man ku na basilin ne ma mai yiwa buɗe da kwabo, irin lakutayar baɗin nan shi ne wanda ya zamanto kuke sharing. In an jima a gan shi a can, in an jima a gan shi a nan, ina man nan ne kin fito ɗaki shafa. Amma ya miki goma na arziki miji, ya kawo miki kayan shafe-shafe, ya kawo miki ainihin wato kayan sawa, ya yi miki akwati, akwatin ma mai yiwa ba guda ba. Sannan kuma ya gina ɗaki, ya filaste shi, ya yi fulo ɗinsa, ya yi silin, amma da halama ɗakin ku ko silin babu. In kika kwanta ma daga cikin ɗakin kina ganin rana ta wani ƙofa. Amma mijin nan ya gyara miki ɗaki, ya yi miki ma mai yiwuwa in yana da hali har ya yi tayal. Tun ya zo shi ya zaunar da ke, ya zamanto aka yi miki wani katuwar gado kamar za ki shirga da gudu a kayi. Kaza by kaza, da katuwar katifa, har a zo a miki wani dressing mirror. Bayan haka a zo a miki wani wardrobe. Da fa ce a kwali kike tara kayan ki, da fa a igiya kike rataye kayan ki, aka yi miki wani wardrobe shine wanda za ki je ki aje kayan ki. Sannan kuma bayan haka aka ce wannan gidan naki ne, ki je kina shaƙatawa. Da abinci sai an kare, in an kare a haɗa ki da ke da kannanki kuna ci, kina cewa ya kike cin gabana, kuna ta faɗa da ita. Amma yanzu ke ce za ki saka ainihin wato abincin a gaba da ke da ainihin wato wanda ke ga dama shine za ki ci, ba za ki ci da kowa ba, ke kaɗan ki za ki ci. Duk wannan ba ɗaukaka ba ne saboda Allah bayan Allah.
Ba a fitar da ku daga cikin fursuna ba, an dawo da ku kuma shikenan yanzu matsala ta tashi, ni a sake ni, ni in tafi gida. Wallahi ƙetare haddin Allah ne. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah subhanahu wataala. Ana sake ki cikin wannan ukubar da ki koma, wallahi cikin wannan ɗakin ki ma da ya zamanto da kike ganin ɗakin kunne da baba ya ga cewa ya auren da ke, ya auren da kanwanki, sai shi ma ya ƙaro aure sai ya saka a ciki. Eh, ya ƙaro aure ya saka a ciki. Saboda haka duk ɗakin gidanku gabaki ɗaya ya zamanto occupied, duk an occupy shi, an riga an gama an shiga ciki. Idan an kore ki, sai dai ki je ki zauna da ke da mahaifiyarki a cikin ɗaki, kuna sharing ɗaki. Kuma shi ma nan kina tsammanin cewa tunda kin gagara haƙuri da miji, za ki je ki ta faɗa da mahaifiyarki ne? In kin ce a'a ba za mu yi faɗa ba, ƙarya kike, don wallahi yau da gobe ya fi ƙarfin wasa, ko ba haka ba ne ba? Saboda haka don Allah a daina ƙoƙarin cewa wata matsala ta faru tsakanina da miji, saboda haka ni ya bani takarda na. Har wata ma haɗa ta da Allah take, har cewa take in kana ƙauran uwa da uba ka sakan ni, idan kana in kana so ka gana da ma'aiki ka sake ni yau, kuna sunƙaho. Saboda haka don Allah ku daina tsallake haddodin Allah. Allah ta'ala ya tsare mu. Ina jin an fahimci wannan ba gori ne ba ko? To ayi haƙuri don Allah, in ma an ji kaman gori ne, haka ne al'amari yake. Allah yake cewa duk wanda ya ainihin saba ma Allah, ya saba wa manzon Allah, ya ƙetare haddin Allah, ya ɗauki gadon wanda bai cancanci gado bai ba mu wanda bai cancanta ba, ko ya yi ƙari akan abin da Allah ya ce, ko ya yi rage akan abin da Allah ya ce da manzansa, yudkhilhu nara. In ya halatta haka to zai shiga cikin wuta. Idan bai halatta ba ya yi sabo. In yake hakan halal ne, to wannan ya kafirta ko ta kafirta. Idan ya kafirta ya shiga cikin wuta, khalidan fiha, an kaddara mar dawama ciki, walahu azabun muhin, kuma yana da azaba, azaban ma ta wulakanci. Allah zai dankara masa azaba, azaba ta wulakanci. Allah ta'ala shi tsare mu. Nan za mu tsaya insha Allah subhanahu wa ta'ala. Gobe za mu ɗora akan, za mu fara magana dangane da abin da ya shafi al'amari na zina. A farkon musulunci yaya hukuncin zina yake, sannan kuma yanzu ya hukuncin zina yake. Ina fata mun gane. Insha Allah subhanahu wata'ala za mu aje har sai in Allah ya sa muna da sauran rayuwa ranar Laraba, insha Allah ranar Laraba. Saboda tambayoyi da muke da shi da yawa, mun ce kuma za mu amsa dukkan tambayoyi in Allah ta'ala ya so, wanda muka sani, wanda mu sani ba kuma mu aje mu ce ba mu sani ba, sai a yi gaba kenan. Na ki sauka, je ki ce maman ki tashi su zo mu
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
ce su shirya.
السلام عليكم. Ana tunatar da kuma game da abin da ya shafi taimako na marayu. Har yanzu dai asusu na nan da buɗe, kuma muna fata za a ci gaba da taimakawa kamar yadda malam ya faɗa.
In an zauna aka ce ba a yi tahlilin mas'ala na gado ba za su fahimci komai ba. Mai fadal fadal. Nace an yi tahlilin mas'alan gado ba za su fahimci komai ba.
Na, assalamu alaikum. Wannan take cewa da fatan malam zai sha ruwa lafiya.
Yanzu
Wata baiwar Allah ce take neman addu'a a wajen ku. Wani yaron mu ne ya bata kimanin wata 2 kenan, har yau ba a same shi ba. Ina fatan malam zai taimaka da addu'a.
Allah ta'ala shi bayyanar da shi, Allah ya kasance da shi duk yadda yake, Allah ta'ala ya sa yana cikin halin lafiya, Allah ta'ala ya bayyanar da shi, ya sa ya dawo zuwa ga iyalan shi kuma ya same su lafiya, su same shi lafiya, da shi da dukkan sauran ƴan uwa musulmi wanda suke cikin wannan hali.
Malam, sai magana wanda kuma suke cewa magana ne akan itikafi. Shin mace tana da daidai da zai itikafi? Sannan kuma wani irin sutura? Sannan kuma wani lokaci ne ake shiga itikafi, kuma yaushe ake fita?
Wannan tambaya lallai gaskiya mai daɗi ne, ko kuma abu ne abun alfahari a ce mata suna irin shi. Itikafi hakika ba a keɓance maza kaɗai ne masu yi ba, ba a keɓance mata ne kaɗai masu yi ba. Itikafi mata suna yi, maza suna yi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi itikafi, sannan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ma sun yi itikafi.
Har zuwa tashin alkiyama mata da maza duk suna iya yin itikafi, kuma akan yi itikafi ne a masallaci. Ba za ki itikafi a ɗakin ki ba, sai a masallaci. To duk masallacin da ake sallah a ciki khamsu salawat ya halatta a yi itikafi a ciki. Sai dai idan za ki yi kwanaki, a cikin kwanakin akwai juma'a zai zo shi riske ki, to dole sai kin tafi masallacin juma'a. Itikafi, idan mutum zai shiga itikafi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, idan ya yi niyyar shiga itikafi, idan ya yi sallan asubahi sai shiga itikafi. Kenan ana shiga itikafi ne bayan sallan asubahi. Idan ya ta san mafita itikafi, in yayi sallan magriba sai ya fita itikafi. Kenan idan da za a ce za ki yi itikafi a cikin Ramadana a goman ƙarshe, to za ki shiga itikafi wajen itikafin nan ne daga gida. Idan kin yi sahur sai ki taho masallaci a yi sallan asubahi. In ki yi sallan asubahi sai kenan sai ki niyyar itikafi, sai ki kama ainihin wato abubuwan da ya lizimci mai yin itikafi. Idan kin zauna har ya kai ma za ki kai goman ƙarshe, wato har a ga wata, to da zaran an ga wata, da zaran an yi sallah, wato abin ranar jajibere an duba wata an ce an ga wata, to ana sallan magriba kin fita daga itikafi sai ki koma gida. Daga gida za ki shiri, in ma za ki je idi sai ki tafi idi, ba za ki sake kwana a masallacin ba. Ne wa mun fahimta? Wannan shine abin da lokacin da mai itikafi zai shiga, kuma haka nan ga lokacin da zai fita. Zai shiga bayan sallan asubahi, zai fita bayan sallan magriba. To yana da kyau ya zamanto mai bayanin me ake ce mai itikafi. Itikafi ibada ce wanda ya zamanto keɓancacciya da mutum yake ɗorawa kan shi. Idan mutum ya shiga masallaci ko kin shiga masallaci, ba ki da wani aiki illa karatun Alƙur'ani, sai ainihin salloli na nafilfili, sai idan an tsayar da farilla ki tashi ki sallah na farilla, bayan ta ki nafila. In ba za ki nafila ba, a samu kina ta tasbihi, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, istighfari, ambaton Allah, ko karatun Alqur'ani, ko sallah. Wannan shine aikin ainihin mai itikafi. In an gaji a kwanta a huta, in an tashi a koma a je a sake ci gaba da casawa kuma. Wannan shine aikin ki. Ba za ki shiga itikafi ki ɗauki rediyo wai kina buɗewa kina jin labarai ba, face cewa itikafin ki ya riga ya lalace. Ba zai zamanto kina itikafi, kuna itikafi, shikenan sai kuma ɗaya, biyu, uku ku haɗu, shikenan ku kama ainihin taɗi kaza kaza kaza, itikafi ya lalace. Kowa ta zauna a wajen zamanta. Idan kin kwanta, in kin tashi ki ci gaba da ibada. Itikafi ba wajen hira ba ne. Daga zaran hiran al'amarin hira ya shigo ciki, to itikafi ya lalace. Ko ke ɗaya ce kika buɗe rediyo kika ce bari ki dinga jin labaran duniya in lokaci ya yi, wallahi babu itikafi. Mu sani cewa mai itikafi ma baya halalta ya shiga itikafi da waya. Wayarsa sai ki kashe wayanki ki ajiye ta a gida, ko kuma ki kashe wayanki, ko duk wanda kuke tare da shi ko wanda kuke mu'amala da shi ta hanyar waya din, sai kina iya zana text. In kin zana text sai ki tura ma duk contact ɗin da kike mu'amala da su. To wance ni ban na ganin daga yau mai yawa ba za ki same ni a wayan ba saboda wata matsala. Shi ma ba cewa za ki ce zan shiga itikafi ku je kuna faɗin haka ba, wannan mujahara ne, wallahi haramun ne. Haramun ne mutum ya zamanto a ce zan je itikafi, ya je na faɗa zan je in shiga itikafi, zan je in shiga itikafi, kana bayyana aikin ka da alkhairi da zaka yi. Wannan alama ce ta riya, alama ce ta masu riya. Sai ki zana ba za ki same ni ba akan wayan nan, zai ina ganin sai bayan sallah dai ki bari idan na buɗe wayan zaki ji ni. Me yawa ko wani abin da zai hana ni ya zamanto kar ki ma faɗa abin da zaki, sai ki tura ma kowa, sai ki kashe wayar ki. In ba haka ma idan kin kashe wayar sai a ce dan me ke kashe, da akwai wayar ne? Ai babu wayar. Man zo samu ba ki nan kuma ka ji labarin kin tafi masallaci, oho, ba ke dai kika faɗa ba. Amma ba shi yiwa kina itikafi kina receiving call, kina karɓan kira ko kina kira, yaya wance kina nan kuwa? Ai ba ki sani ba, ai mu muna masallaci, ai muna nan muna ta itikafi ne. Ƙarya kike, ba itikafi ba, kin dai gudu kawai kin bar gidanku ko gidan mijinki. Allah ta'ala ya sa mu dace. Na'am, faddal.
Ina kuma ta ce, assalamu alaikum, da fatan malam yana lafiya. Mace za ta iya taimako da kayan mijinta ba tare da ya sani ba?
Wani irin taimako kuma wani irin kaya? Kar a je a barki a ce to shikenan, sai ki je ki turo set biyu na kayansa yana sakawa, ki je ki ɗauka ki ce ga wani ya zo baya da shi. In kina buƙata haka, ɗauki kayan ki ki sayar. In kin sayar, dillaliya ta saya, sai ya zama to ki ɗinka mar kaya ɗin. Amma kayan miji kayan miji ne, kar a dinga gadara da kayan miji, kuɗin miji, abincin miji. Allahumma sai dai idan ya zama to ko da ma ba wai abin, ko da ɗanki ne ko da ƴarki ce, baya halatta ki ɗauki kayan mijinki ki ce ki ba na ubanku ba ne. A ba a haka. Ina fata mun gane. Kayan miji kayansa ne, duk abin da za ki sai dai ke shawarce shi, naki ma sai kin shawarce shi, ballantana wanda ya zama iya hana mata ta yi tasarrufi cikin dukiyanta ko da tana da buƙata. Ina jin kun tuna wani tambaya, ina jin makamancin irin wannan. To mace idan tana da dukiya, ba cewa aka yi shikenan sai ta yi gaban kanta ba. Wallahi ko zani za ta saya, to tana mijin yana da hakkin da ta ce masa, na so zan sayi zani, ina da kuɗi na naira kaza, ina so zan sayi zani, shine nake so in sanar maka. Kar kawai sai ganke zani, ya na ganki da wannan zani, wannan zanin fa? A wallahi na saya ne. Ai wannan ai embarrassment ne, wannan ai da ke zaman to cikakkiyar mai biyayya ma miji ba. Akwai ɗaya daga cikin matan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana da kuyanga, sai kawai ta yanta ta, bata shawarci annabi ba. Ina kuyangan nan ne? Ta ce ai na yanta ta ya manzon Allah. Sai annabi ya ce yaya kika yanta ta? Da kin shawarce ni ba yanta ta zaki ba, sai in ce ki ba mu wance da ko wance, saboda suna cikin hali na neman taimakon masu aiki, in uwanki ne da kin ba su da kin fi samun lada. Kuma kenan a ce akwai bukatan a samu shawari tsakaninmu da ku akan duk abin da za ku yi, ko da naku ne, ko rigar ki kika daga za ki kyauta da shi, in dai miji na nan to ƙoƙarin ki shawarce shi. Kuna gani aka ce fa ibada, aka ce in miji yana nan mace in dai ba azumi ne irin na yanzu na farilla ba, mace ba za ta yi azumi ba sai ta gaya masa. Ibada fa bai halatta ki azumi na ainihin nafila na tatawu'i mijinki na gari ba ki gaya masa ba, ya zo kawai ga kina azumi, a wannan haramun ne, kin sha ruwan, kin yi yunwan banza. To haka nan ballantana dukiya, a sai min babu aula na faddal.
Wannan kuma take cewa malam, Allah ya ƙara maka lafiya mai albarka. Tambaya ta ita ce, idan ka ko ba ya kama ni a sallah sai ban yi ba, na yi sallama na tashi na fara aiki, ma'ana bai ma'ana na manta, malam ya sallah?
Sai ki dawo sai ki zauna ki yi ba'adi din ko ki yi qablin. Wato sai kika yi sallan azhar, ba'diya ya kama ki ko qabliya ya kama ki, sai ba ki yi qabliyan ba, sai kika tashi hakkin je kina tuka tuwo, sai kawai sai tunani ya zo miki, ah ai qabliya kama ki ba ki yi qabli ba. In kina da alola a lokacin nan sai ki tashi, sai ki koma kawai, sai ki zauna, sai ki kabbara, ki sujadan qabli, a ki sujadan ba'adi, shikenan sai ki sallama, sallah ta yi. Mun gane? Kuma ko da kin yi magana a lokacin, ko da kin yi magana da wasu, babu komai za ki iya yi. Dan manzon Allah ma ya taba haka kuma ya zo shi sujada din. Aina.
Wannan kuma take cewa malam, tambaya ta ita ce, mutum zai iya karatu alƙur'ani kuma yana jin rediyo ko kuma yana jin tafsiri? A yi kuma ta ce shi ne malam, salatu tasbihi ya halatta, ma'ana ya tabbata, kuma yaya ake yin sa?
Ina zuwa. Idan mutum yana jin karatun alkur'ani ba ma rediyo ba, wasu su zo tana wani magana, in da ku yi magana sai ki sa hannun ki kashe karatun alkur'ani, ku kare magana ki danna karatun alkur'ani. Ballantana a ce wai ana jin karatun alkur'ani kuma ana jin rediyo, wannan ba baya halatta. Ki kashe qur'ani ki ji rediyon ki, in kin kare jin rediyon ki ki buɗe qur'ani, ko kina jin qur'ani, shi qur'ani shi kaɗansa ake ji a samu nutsuwa. Sai magana game da kasancewar salatu tasbih, akwai maganganu masu yawa wanda malamai suka tafi a kayi cewa hadisin da ya zo na salatu tasbihi bai inganta ba. Saboda haka ni a bisa ga fahimta ta shine ina janibin maganganun da ya zamanto malamai suka yi na kan cewan hadisin bai inganta ba. Saboda haka ni ba na cewa a yi salatu tasbihi saboda hadisin bai inganta ba. Akwai maganganu akan hadisin. Ni ya mun fahimta. Tayyib.
Wannan kuma take cewa malam,
Ne kike ce su shirya mata.
Sai mahaifiyarta ce ta rasu kuma ba ta da kowa, ba uwa ba uba, sai ƙanwa. Yaran ƙanwa za su iya cin gadon ta?
Ba?
Saboda ita ta goya.
Ne?
Wai take cewa
In ka fahimta kai ba. In ka fahimta sai kai bani ba, ka bin takardar ba. Tana da
Tana da ya ne wanda suka haɗa uwa, ai tana da ƙanwa wanda suka haɗa uwa.
Eh, 'yar uwarta Li ummiya.
'Yar uwarta. Yawa, da ummiya.
Eh.
To sai ya zo tara ba uwa ba uba, amma ta goya wasu abin nan yaran ƙanwata, to wanda ita sun haɗa ko dai.
A wannan ba ƴaƴan ba za su shiga gadonta ba, sai dai uwarsu ne mai cin gado. Uwarsu je mai cin gado, uwarsu li ummiya. Shine abin da ya zama to mu karanta mai wada mai tafsirin abin ba za ku fahimta ba ko makamanci irin wannan, saboda ba abin nan ba abu ne wanda ya zama to mai sauƙi ba, saboda akwai lissafi da yawa a ciki. Amma dai wai dan ta goye wasu, to goyon su da ta yi ba zai sabbaba su zamanto magadanta ba, sai wanda Allah ya ambata. Mai yawa mun fahimta. Faddal.
Malam, yayana ne ya rasu ya bar dukiya, sai na haɗa da tawa a kan zan yi kasuwanci, sai dukiyar duka ta lalace. Ya kasance ko da yaushe ina cikin tunani a kan wannan dukiya. Malam, ina neman addu'a a wajen dukkan musulmi, a taya ni da addu'a Allah ya bani hanyar da zan biya.
To da ya zai zama to mutum ya ɗibi dukiyar yayansa bayan an ce gado za a raba ya zo shi ci? Kun ga akwai ganganci ko? Wallahi irin wayannan abubuwan su suke jefa mutum cikin irin wannan hadarin. Idan da an yi legalize, an bi abin bisa ga ka'idar da ya dace, an raba dukiya ne, da aka raba dukiya sai ya zamanto nasa ko kuma na wani kaninsa ko makamancin su ya shawarce shi mu yi kasuwanci, sai kiga Allah ya sanya albarka a ciki. Amma yin gaban kai ɗin nan shi ke jefa mutane cikin hadari. Amma wanda ya shiga cikin wannan abu ko ta shiga cikin wannan abu, Allah ya fitar da su. Na'am.
Na wannan kuma take cewa amma da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Jiran nan.
Wata ne ta kamu da rashin lafiya tun tana karama.
Eh.
Amma kuma lokacin azumi ya wajaba a kanta, sai ta sha ruwan azumi har azumi ya wuce ba ta samu ta biya ba, kuma wani watan azumi ya kama ba ta samu ta biya ba, sai daga baya ta samu sauƙi. A ta manta ba ta rama wannan azumi ba har ta yi aure. To malam, yanzu za ta iya rama wannan azumi ko ciyarwa za ta yi?
Me ya hana ta ainihin wato yin azumi din? Rashin lafiya, har wani azumi ya zo tana cikin rashin lafiya, haka ne ko? Ai ba buƙatar ma ya zamanto a ce cewa wai har ta bari wani azumi ya zo tana rashin lafiya, ta ga rashin lafiya bai kare ba, shikenan sai a ciyar. In an ciyar shikenan lafiya kalau ne. Saboda haka yanzu ba ciyarwa za ta yi. Allah ya sa mu dace.
Wannan kuma take cewa malam, idan uwa ta ci kayan ko ɗa ya ci kayan mahaifiyarsa, malam, wai da za a musu tsari?
Baba, za mu tafi?
Idan uwa ta ci kayan yatta, ba zai zama a ce dan me yasa ta ci kayan yatta ba, sai dai idan ta yi ne ta hanyar barna. Amma idan dan irin ta ajiye ₦1000, sai uwan tana da buƙatar ₦200 ko maka kai ko da ₦1000 ne ma, idan ta ɗauka zaki mata Allah ya sani. Mu sani cewa da ke da ainihin dukiyarki gaba ɗaya na mahaifiyarki ce duka, inda akwai mutunci, don ita ce dalilin zuwan ki duniya. Don haka nan ake cewa ma idan da uba zai kashe ɗansa, to ba a kashe uba saboda ya kashe ɗansa, amma ana iya kashe ɗa saboda ya kashe uban shi. Kun gane? To amma idan ya ta ci dukiyar uwarta fa, a wannan ita kuma akwai saken, sai ta biya uwa, sai ta biya uwa. Ai uwa ta zamanto amarya ga yarta, in ba ta ɗauke ta ba, ba za ta ɗora mata kaya ba, ba haka ba ne ba, sai dai tausayi irin na uwa. Amma ta ɗauka ba tare da ta sani ba, kawai ta ci ta ce ta ci halak ma, ba haka ake ba. Ta shawarce ta, in ta ba ta shi kenan. Ina.
Wannan kuma suke cewa malam, to idan mijinta ne ya ce Sai mijinta ne ya ce ta yi amfani da ₦50, in ya zo zai ba ta ₦60. To ƙarin da ya yi shi ma da
A ba daidai ba ne ya zamanto a ce wai ta bashi bashin ₦50 ya mai mata da ₦60, wannan riba ne. Ai bashi ne, ba bashi ba ne? Ta bashi bashi, ya ce in ya dawo zai bata, sai ce zai bata su gwanda ba bata tun da akwai halarci, sai ya bata ₦50 ɗinta, daga baya sai zai mata kyautar ₦10 ko ₦20 ko ₦50, wannan babu laifi. Bai an fahimta. Yawa, amma ya zama to ce to ki ɗauki ₦50 ɗinki ki yi amfani da shi, na dawo zan mayar miki da ₦60, wannan haramun ne, riba ne. Na'am.
Wannan kuma ke cewa, assalamu alaikum malam, ga tambaya ta kamar haka. Malam, wai na ji wani malami jiya yana cewa wai wasu sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama wai ɗan wuta ne. A kuma har da wannan babban malami Ibn Taymiya shi ma ɗan wuta ne. Shin malam, wannan magana ta
Wutan yana gidansa ne hala, shi ne mai sa mutane a wuta. Ah, tun da kaji har kace wani ɗan wuta ne, to wannan da yake wai wani ɗan wuta ne fa, idan na zo na ce ke ƴar wuta ce, wannan na shiga hurumin Allah, ko ba haka ba ne? Na shiga hurumin Allah domin Allah ne ya san waye ɗan wuta, ba haka ba ne ba? Sai da ya kai ma matsayin cewa tafi wajen mamanki, sai da ya kai ma matsayin cewa akwai wasu mutane kafirai ba, kafirai mushrikai, suka tashi suka yi aika-aika. Bayan sun yi aika-aika wa musulunci, daga cikin aika-aikan da ya zamanto suka yi shine sun zubar da haƙwaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na gaban nan, aka yi majaujawa aka jefa sulke irin abin da ake saka mawaƙi ke sakawa, tsusansa ya shiga goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fuskansa duk jini taɓa taɓa. Wannan sirken kusan da ya kama ya kafu a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi ya gagara a kama a cire shi da hannu. Wani sahabi ne ya zo ya sa haƙorinsa yana ƙoƙarin ma cirewa a jikin goshin manzon Allah, shi ma sai da haƙoransa suka zuba. Manzon Allah na share jini yana cewa yaya mutane za su rabauta, yaya waɗannan mutanen za su shiga rahama alhali sun sanya fuskar annabinsu ya kwaɓu da jini. Allah ya turo annabi mala'ika Jibril ya ce ma annabi, ai al'amarin shigar da su cikin rahama ko sa su a cikin azaba ba a hannunka yake ba. Allah yake gaya ba annabi haka, laysa laka min al'amr shay'un, al'amarin lahira baka da hannu akai ko kankani. Allah ne idan ya ga dama ya sa su azaba, in ya ga dama ya karɓi tuban su kuma su shiga cikin aljanna. To har ka zo ka in ban da mujrimi ka duba sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama ka ce wai ɗan wuta ne, ai wannan dama ɗan shi'a ne kawai. La'anannan Allah shine zai ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna cikin wuta. Sahabban da ya zamanto sun yi zamani da annabi, sun ga annabi, sun bi annabi, sun fita da shi wajen yaƙi, an gwamta da su, sun ba da jininsu, sun ba da dukiyansu, sun ba da rayuwarsu, duk gaba ɗaya ma addinin nan, wanda idan da ba don su ba, da yanzu ba yawancin mutane duk suna cikin maguzanci. Amma ka zo ka ce su ‘yan wuta ne, ko ka duba wani ka ce masa wani ɗan wuta ne, a wannan ka shiga ka ɗauki ainihin wato tufafi ne na Allah ka sa makanka, kai ma ka zama Allah kenan. Ba wanda ya san ɗan wuta ko ya san ɗan aljanna sai dai Allah. Ba wanda ya isa ya ce wane ɗan wuta ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zamaninsa. Idan ya ce wane ɗan wuta ne, to wallahi ya zama ɗan wuta. To manzon Allah ba nan, waye zai iya faɗa kuma? To wanda ya faɗa shi ma kamar ya ce shi ma manzon Allah ne, Allah ya yi masa gaibi, shi ma ya san gaibi. Saboda haka wannan abubuwa ne wanda yake ƙarshen duniya ya zo. Saboda haka za ki samu lalatattu suna nan. Kuma wanda ya faɗi wannan magana ni ban yarda cewa malami ba ne, ɗan dagaji ne dai kawai, cikakken jahili, wani munafiki wanda ya shigo cikin musulunci da sunan musulunci alhali yana neman hidima ma arna. Shi ne zai zagi sahabban annabi. Shi ga ainihin arna bai su isa su zage su ba, sai zage ƴan uwansa musulmi, musulmi ma wanda yake sahabbai.
Allah ta'ala ya tsare mu.
Wannan kuma yake cewa, assalamu alaikum, da fatan take cewa da fatan malam ya tashi lafiya, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, tambaya ta ita ce akan sallar istikhara. Malam, idan ka karanta sura, to addu'a yaya za ka karanta shi? Sai ka ɗago daga ruku'u ne sai ka karanta addu'a ko kuma?
Mutum idan da ya salatul istikhara ne, in mutum ya yi sallah din ne bayan ya raka'a biyu, bayan raka'a biyun ne zai wannan addu'a na istikhara. Fadda.
Wannan kuma take cewa ina tambaya ne akan rashin yarda tsakanin miji da matarsa. Ni ce muka samu saɓani da matar gidan, a cikin faɗa sai ta ce wai ina fita ba tare da izinin miji ba, ina cin amanarsa. Yana jin sai ya fara magana har ya yarda. Daga jin ta faɗa har ya furta cewa babu abin da zan faɗa masa ya yarda da ni. Na yi ƙoƙarin gyara a gaya masa gaskiya, amma abin ya ci tura. Ko akwai shawara da malam zai bani?
Yana zargi?
Wai suna faɗa ne tsakanin su da wata, shi ne da take ce wata tana fita ba tare da izinin miji ba, ta je fita kuma tana cin amana. Shi kuma da ya haka, shi ne ya yi wannan maganar, sai yake ce mata wai babu wani abun da za ta gaya mishi ya da ita. Shi ne ta yi ƙoƙarin bayyana masa.
Ya wannan abin da ya zamanto yake akwai shine ba daidai ba ne kawai don an faɗa ma mutum magana sai ya ɗoru a kai. Ballantana fa faɗa suke. In an yi fushi ko sai ki ga cewa ana faɗan maganganu, shedan sai ya faɗi, sai ya sa ki faɗi mummunan magana akan ƴar uwanki, ko ki aibanta ta da wani abin da ya zamanto ba ita suke ba, dan dai kin yi fushi dan ki more. Ba haka ba ne ba? To saboda haka miji dan ya ji wannan kalma kar ya ɗauka cewa matarsa haka take. Ballantana ya tsoro a kai ya ce wai shi ba zai yarda ba, abin da aka faɗa ɗin nan gaskiya ne. Wannan kuskure ne. Don haka nan ita sai ta ƙoƙarin bin hanya da ya dace a sulhunta tsakaninsu. Ita kuma wancan da ta jefe ta da wannan kalma, kun ga shine abin da muka karanta cewa yana daga cikin abin da yake halakarwa mutum ya duba matar da ya zamanto kamanniya tana zaune a cikin gidan mijinta, ya ce tana fita ba da yardar mijinta ba, ko ma tana ha'inta miji, me mijin zai zo tunaninsa kenan? Tana fita tana samu tana haɗuwa da wasu mazajen da ya zamanto ba mazajenta ba, abin da zai zo cikin tunaninsa kenan. Kuga ta mata kazafi. Wallahi Allah ba zai barta ba, Allah zai saka ma wannan mata matuƙar ba abin da take faɗa ɗin nan, matuƙar abin da take faɗa ɗin nan ba gaskiya ba ne. Shi ko miji ya yi ƙoƙarin ya sani cewa wannan sharri ne aka yi wa matarsa. Ai ba an mata sharri ba ne ita kadai, da ya kamata da matar da shi su haɗu su nema hakkin su ne. Ni kike cewa mata ta tana fita, sai kin gaya min yadda ta fita, sai kin gaya min kuma wanda ta je ta, sai kin gaya min ha'incin da ta yi min. Ni muna zaune da matata lafiya, sai ke sai kai ta ƙara. Abin da ya kamata kenan, ba ɗoruwa zai a kai ba, da shi da matan ne za su yi ƙoƙarin ya nema matarsa yancinta. Allah sauke.
Allah saurara, malam yana bayani kuma kuna ta surutu. Wannan take cewa da fatan an tashi lafiya. Malam, tambaya ta ita ce, ina son bayani ne akan hukuncin jinin da ya wuce kwana 15 na haila, amma malam, na yi irin family planning da ake yi na sawa a hannun nan, domin da kwana 5 yake mun, sai ya dawo yana mun sati 2, ga shi a azumin nan kamma har ya wuce kwana 14.
Mala aji wannan. Abin da ya zama yake akwai shine idan dama yana ɗaya daga cikin abubuwa na side effect, wato asarin janibiya, side effect, illa da yake cikin abubuwa na family planning. Family planning ko na allura ko na tablet ko na wannan dashen ainihin wato jijiya a hannu, duk yakan sabbaba ainihin wato matsala na rikicewan tsarin yadda mace take yin al'adarta. To almuhim shine wani lokaci lalura ne yake sawa a yi wannan family planning din. To idan an yi wannan family planning din bisa ga lalura din, Ko ma ba da lalurar ba ne aka yi, idan irin wannan matsalar ta faru, to abin da ake ƙoƙarin yi shine kan ki saka wannan abin a hannunki, ko kan ki fara shan wannan ƙwayoyi na family planning, ko kan ai miki allura na family planning ɗin, shin kwana nawa yake miki a lokacin da lafiyar ki kalau, lokacin da baki saka wannan abun ba ko kuma ki fara abubuwa na family planning ɗin ba? Ne ya mun fahimta? In daman a al'adar ki farkon wata in jini ya zo miki kwana 3 kike yi, amma gashi an miki allura na family planning ko kuma kin sha ƙwayoyi na ainihin wato family planning, ko an miki dashe na wannan ainihin wato jijiya na family planning, to abin da ya zamanto ya faru sai kika samu da kina kwana 3, yanzu kuma ya so miki kwana 6. To da zaran jini ya zo miki na haila kika yi kwana 3, shikenan abin da za ki lura da shi shine wannan ƙarin kwana 3 nan ba jinin haila ba ne, jini na matsala ne na side effect na shi wannan abu na family planning. Don haka nan za ki yi wanka daga zaran kwana 3 ya wuce, sai ki yi wanka ki ci gaba da azumi, ki yi wanka ki ci gaba da sallah, ki kuma ƙoƙarin komawa santan da suke wannan abun ki musu complain, ko dai a cire ko kuma a baki wasu magunguna ko kuma makamancin irin wannan wanda za a dakatar da shi. Amma ƙaruwansa akan al'adarki ba zai sa ki daina ibada ba. Ke a wata ɗaya kike yin jini a al'adarki kafin ki fara wannan abin, da kika fara wannan abin sai zamanto yana yi miki so 2 a wata. To na ɗayan nan shine jini, na biyu da ya zo ba jinin haila ba ne, ba zai hana miki komai ba. Za ki azuminki, za ki sallarki, ibadanki duk za ki. Jini yana zuwa, ke dai kin samu matsala kawai. Ne ya mun fahimci bayanin da kyau. Ki gina ainihin wato hukuncinki akan irin yadda al'adarki ta farko take. Abin da ya ƙaru akan al'adarki wannan ba jini ba ne, yana tafiya daga kwanakin da ya kika saba yi yana tafiya, in kin kuma ganin shi to ba shi ba ne. Ne ya mun fahimta? Ballantana a je wani kwana 15 ko wani sati 2, wannan duk ba shi ba ne. Faddal.
Wannan kuma take cewa me matsayin allura, domin wani ya ce mata allura yana karya azumi kuma ta sha ruwa jiya.
Idan mutum ya yi allura, allura bai karya azumi. Allurar da take karya azumi ita ce allurar da ake yi don a fidin mutum, a ciyar da mutum yadda zai ƙosar da mutum. Amma zazzaɓi ya kama ki, an je an miki allurar zazzaɓi, wannan bai bata miki azumi ba. Allura ba ta bata azumi sai idan ta zamanto allura, don drip ma shi ma allura ne, aka sa miki drip saboda ainihin wato kin yi amai ko kin yi zawo ko makamancin irin wannan, baki da lafiya, sai aka aza miki drip. Ai drip yakan zauna a matsayin abinci, sai ya zamanto a ce mutum kamar ya ci ko ya sha. Wannan shine abin da malamai suka ce shi ke bata azumi. Amma dan an miki allura kawai an ja magani an ɗura a jikinki, maganin zazzaɓi ne, maganin ciwon ciki ne, maganin ko menene, in allura ne bai bata azumi. Wallahu alam.
Malam, ni a wannan suke cewa ni ne wannan lafiya kuma ina so a taya ni da addu'a Allah ya bani lafiya.
Allah ta'ala ya ba ta lafiya ya ba.
Ya kaɗa wani da mashin, aka kai shi asibiti, bayan kwana 2 aka sallame shi, sai aka ƙara kai shi asibiti ya rasu. Menene hukunci?
Akwai kafara na in mutumin nan da aka kaɗe musulmi ne, to idan wanda ya kaɗe shi an kai shi asibiti ya dawo ma gida ko ya shekara guda, idan yana jinyan wannan wajen sai wannan dalilin jinyan ya kashe shi ya sa ya mutu, to wannan mutum ko shekara guda ne ko yana fita yana wannan jinyan, wannan jinyan ta yi sanadin mutuwansa, to akwai kafara akan wanda ya kaɗe shi, zai yi azumi 60, zai kuma ba da diya. Na faddal lalada ko kuma zai bayar da zai yanta baiwa ko kuma azumi 60. Na'am.
Wannan ta ce fatan malam ya tashi lafiya. Mata ne mijinta ya tafi ya barta da ‘ya'ya ba ci ba sha, kuma da amaryarsa ya tafi.
Kafin ya tafi ya ce ta bar masa gidansa. Bayan tafiyarsa ita ma sai ta tafi. Allah za ka malam, da ne hukuncin auren?
Aure ya nan, ta bar min gidana ba saki ba ne. Bar min gidana ba saki ba ne. Hakki kuma na cinta da shanta yana nan a wuyansa, ko dai ya biya ta a duniya ko lahira sai ya biya ta. Wannan shine. Amma tafi gida ki bar min gidana ba ya gwada ya sake ta ba ne, sai ya faɗa cewa na sake ki. To wannan kuma in ya sake ta shi ma ba zai zama to ya hana ta abinci ba, don tana iddansa har sai ta ƙare iddansa tukuna kafin nan. Wallahu alam.
Wannan kuma take cewa ni ne na yi amai ina azumi.
Amai baya ɓata azumi. Dan kina azumi kika yi amai, amai bai ɓata miki azumi ba. Kurkure bakin ki, ki ci gaba da azumi ki.
Malam, wannan take cewa da fatan kana lafiya, me ne hukuncin macen da za ta sha maganin da zai tsare mata al'ada saboda ta ba ta so ta sha ruwa?
Ya halatta wannan, malamai sun yi magana akai, ya halatta. Kamar idan azumi ya dun faro, za a tashi da azumi, sai ta sha wani ƙwaya ko kuma a yi mata wani allura wanda zai extending ko ya tura kwanakin haila din, a madadin ya zamanto hailan ya zo shi a wannan watan, sai ta kai shi wani wata. Wannan ya halatta, kuma idan ta haka, in ta yi azumi, azumin ta yayi.
Malam, ni ne nake takaba, wai wasu mutane sun ce wai ba zai iya zuwa hakan ba. Malam, wai da gaske ne?
Idan mace tana cikin takaba, kar ta fita sai inda wannan lura, saboda haka ta yi tahajjudin ta a cikin ɗakin ta, shefa a bakin ta, zo ta masallaci na.
Na wannan kuma ce ina tambaya ne akan sallar walaha, cewa ana yin ta kowace rana ne ko duk lokacin da ka samu dama za ka iya yin sa?
To tunda ba farilla ba ne, ba wai an ce dole sai ya zamanto kowane rana kai ba. Amma mu sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi soyuwan aiki a wajen Allah, aikin da Allah ya fi so shine wanda ma'abucinsa ya dawwama yana yi. Kenan idan kin fara yi, kada yake ɗiba da yawa, tun daga raka'a biyu ake yi har raka'a huɗu, har raka'a shida, har raka'a takwas, mafi yawa kenan raka'a takwas. To in dai har ke baki fara ba, za ki fara, kai ki ce za ki fara da takwas ɗin nan ko ki fara da hudun nan, za ki yi ki kakare a hanya. Sai ki fara yi da bibiyun nan, kullum kina yin bibiyu, kullum kina bibiyu, kullum kina bibiyu, shine ake buƙata. Ranar da ya zama to baki samu kin yi ba, ba za a ce kuma dan me yasa baki ba, duk zaman nafila ne. Allah ya sa mu dace. Shikenan ko? Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم انك حميد.